Ke ma bari na haɗa maki ko?
Kaka damu kanka, da kaina zan haɗa.
Ta yaya za ki haɗa shayi da kanki ba kya gani?
Ba ni kofi ka gani.
To, gashi.
Wannan madara ce. Baban gida. Ka gani na haɗa da kaina?
Ina gani gaskiya kin yi ƙoƙari. Kin yi ƙoƙari matuƙa.
Samira! Ya dai?
Ah, shayi ne na sha shi da zafi. Wallahi shi ne da ƙwari.
Gani?
Kin ga na haɗa shayi da kaina ko?
Eh, na gani.
Daga yau a nan za ki dinga ajiye komai saboda na haddace komai, zan ringa haɗa shayi da kaina. Kin ji?
To anti.
Kin ga dai inda komai yake ko Samira?
Eh, na gani.
To shikenan, je ki.
Kuma kin ji abin da ta ce, saura kuma ki zo a ce an samu mushkila. Na san aikin ta kenan. Shayin nan ya ƙona min baki, ina zuwa sai na ci cingan. Zan ɗauko cingan a ɗaki.
Sannu. Baka dai ƙone ba ko?
Ina na ƙone, ina na ƙone, ina duk ta gaba ɗaya baki na ya yayi shi, sai na ci cingan, ina zuwa.
Sannu.
Ya haƙuri, ya haƙuri, in gusha sha a nan da ke ki zan kawo miki sauran kayan. Ya haƙuri. Yawwa Jamila. Ya ce. Me faru kuma?
Ni gaskiya ɗakin nan ya gundure ni. Haka kawai a zuwa rufe ne kamar wani prison, gaskiya ni na gaji.
Ya haƙuri, ya haƙuri. Ai shi yasa yanzu na taho. Ki zo mu fita yanzu ki sarara. Ya. Sannu, sannu. Mu je waje in samu yana fim mu kalla. Dama yarinyar nan Samira nake jira ta gama aiki ta tafi ta kuma tafi. Yawwa. Haba. To na ji, na ji, na ji. Yawa, bari na sa mana wasan Hausa a cikin sababbin nan, ko ba haka ba, saboda ke kina ji ni kuma ina kallo.
Sa mana Rumfar Shehu mu ji waƙar shinkafa.
To, kun sa miki. Ai duk abin da ke so su yi za a yi. Domin farin cikin ki shine farin ciki na.
Ni ma ina ji da kai sosai kamar yadda kake ji da ni.
Kin san wani lokacin idan na kalle ki wallahi sai na ji na yi sa'a. Saboda ina alfahari matuƙa da kasantuwata da ke a koda yaushe.
Ni ma ina alfaharin samun miji kamar ka.
Allah,
Sosai ma kuwa.
ni baki san wani abu fa. Wallahi ganinki ya fi min ganin farin wata ɗan daren 19.
Allah!
Allah kuwa.
Na gode. Allah ya bar mu tare.
A'a, bari ma ki gani. In dunƙulo wani murgujejen kiss in harbo miki shi ki cafke.
Na gode.
Kaɗan kenan. In na rinƙa watso miki su har sai kin gaji.
Sai.
Jamila kuma koyaushe za a fita?
Wace Jamila kuma?
Wannan fim ɗin da ake tallama. Matan da take tsine ma mijinta.
Wa ya san musu? Ba haka suke bayan fim ɗin nan? Sai su yi ta tallan fim, su yi ta tallan fim amma ba sa mutuwa da shi. Wataƙila ma ba a gama ba.
Amma ga dukkanin alamu wannan tsino da take ma mijinta, ina ji a jikina kamar cin amana ta yi.
To, cin amana yanzu ba ya zama ruwan dare ba. Ita aka san abin da take masa?
Allah ya kyauta.
Amu.
Amma ni dai na yi dace da miji, saboda na san ba ka daga cikin irin waɗannan mazajen.
Ah, ni na, ai ni ba abin da na fi so a duniya, ba abin da yake daɗaɗa min rai in kasance kina tare da ni a koda yaushe.
Na gode.
Domin kasanto ki kusa da ni yana ƙara min wani ƙaimi.
Wayyo Allah.
Ina kallon ki.
Bar na haka.
Ina isar da saƙona. Ina tabbatarwa saƙona ya shiga.
Wayyo zan suma.
Idan na ji kalaman ki kuma sai na ji kamar jijjigi ne yana neman ya ɗauke ni.
Wayyo Allah, mutuwa zan yi.
Wallahi ina gaya miki. Ai ba a cewa komai.
Wannan abu ya yi daɗi.
Ya, ai ba a cewa komai.
Ban faɗa maka ba.
Ina jin ki.
An yi min takwara.
A haba.
Wallahi, wannan matar da take wanke-wanke a gidanmu ce ta haifi 'ya mace. Shi ne ta faɗa ma ummanmu cewa sunana za ta sa. Ɗazu ummanmu ta kira ni take faɗa min a waya.
A to wannan abu yayi kyau. Yaushe za a kai ki kenan?
Ina ganin ya kamata mu je gobe ko?
Gobe sai a kai ki, ba problem. Hello? To. Allah ya yi albarka. Eh. Eh.
Matan nan naka tana ƙara firgita ni kullum.
A tsoro ne dai da ke kawai kike ji.
Kuma kai ya kamata ka ji tsoron ba?
To ni tsoron me zan ji bayan na riga na san dulumci. Ina yake so mu je?
Ko ina dai, ni dai inda dai wurin da zai ɗebe min kewa.
Ai matsalar garin nan babu gurin shargoliya ne wallahi.
Ok, sai dai gidanka ko?
Kai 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 kai. Ah, to ah, ga Ado Bayero Mall, ko mu shiga sinima?
In dai zai ɗebe min kewa, bismillah mu shiga kawai ko?
Shi kenan.
Baban gida.
Ai sai dai kan ya fashi in dai maga. Baki san wani abu ba. Kasantuwa ta tare da ke shine ƙololuwar jin daɗi na.
Allah baban gida.
Kin ganki yanda kike haka? Ke ce inuwata. Allah!
Kwanan da ina shan kalaman soyayya.
Kalamai ma ba a ma fara ba. Za ki sha su iya sha. Ba zan gaza ba har sai na ji kin.
Ya na je ringington ɗin Nokia?
Eh.
Kuma na san dai baka amfani da ita.
Eh, ɗazu na siye ta, kin san saboda abubuwa ba caji. Zan ansa.
Ba ni na ganta.
A bari ina zuwa, bari in ɗauka tukunna. Hello? Ah, Gambo? Gambo, ya aka yi? Wallahi Gambo, to ya za a yi, ba zan ya za a yi na guje ku bayan ga abubuwa. Ah, to yanzu da na yi aure laifina ne, kuma ku yi auren mana, eh? Wallahi tallahi ka gani nan, gani nan da kusa da awar ƙaunata tana taimun kalamai na soyayya na jin daɗi. Eh? Wallahi. Haba, haba, ai ba a cewa komai. A ba zan samu damar fitowa ba. To sai gobe, ma haɗu goban kawai, ma haɗu goban. Murmushinta kaɗai ya isa ya girgiza na, ai hana na fitowa. Gashi. To shikenan. Gashi. Gashi, gashi nan.
Wannan Nokia ce i103. Na haddace wayan nan.
An na siye ta saboda caji, kawo aji ne abun ne kar ya zo. Duk sauran lokacin sai ka ita ce irin take ɗan zama back up ɗin nan. Amma ni babban matsala ta ni da ke kawai koro da kike min daga lokaci zuwa lokaci.
To ka san Jamila Oshe wannan duk ita take ga min magana su da Binta wannan su suke ga min ƙananan maganganu a kanka.
A ita ce?
Su ne Jamila Oshe da Binta, wallahi su suke ga min komai a kanka. Saboda 'yan angonku ne, ka gani bana angonku, ban san komai ba.
Anya ko ba 'yan sanda zan ɗebo mu yarinyar nan ba?
A wallahi Jamila Oshe nan ka ɗauka mata.
Baban gida.
Na'am?
Baban gida.
Na'am?
Me kake an?
Ah! Ah! Maryam!
Baban Baban gida. Yayin jin sautin mace da namiji a Yanayin da ya kamata miji da mata ne su shiga.
A fim nake kallo a wayata. Har daga ɗakin ke ma kin ji ashe.
Na jiyo. Baban gida, me yasa kake kallon irin wayannan fina-finan? Ba kyau fa. Yana ɓata ido.
Wallahi ni ma ban san da shi a ciki ba. Kawai ne na duba, ina jin watakila ɗazu aka saka min shi a waya.
Ko kaɗan ba kyau, ka ce za ka biyo ni ɗakina baka biyo ni ba. Me yake faruwa ne?
Wallahi ai aiki nake ta yi wallahi. Kuma yanzu ma gajiya ne. To shi yasa ma nake ɗan kallon fim ɗin ma na ɗan ɗebe kewa ai.
To, bari na kwanta a nan.
A ina?
A nan. Baban gida.
Na'am.
Ka ɗauka na yarda aiki ne ya riƙe ka a nan baka ce ɗakina ba?
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, aiki ne muhimmi, muhimmin gaske wallahi ya tare ni. Kin ga matulin kayan aikin nan, wallahi wallahi ga sunan.
Baban gida, ka ci amana ta.
Cin amana kamar yaya?
Darenmu na farko a matsayin miji da mata, muka yi ma junanmu alƙawari duk wanda ya ɓata ma wani kar ya ƙullace shi, ya sanar da shi saboda a gyara. Wannan ne dare na uku da ka ƙaurace ma ɗakina. Na tabbatar da cewa ba aiki ne ya tare ka a nan ba. Laifin me ne maka, baban gida?
Ba laifin ne da kika min. Na gaya miki Maryam, kin san ni sabo ne a gurin nan, kuma akwai ayyuka da yawa, akwai fayil fayil wanda ban taɓa ba. Akwai takardu waɗanda ya kamata duk in bincika. Akwai kayayyaki manya-manya waɗanda ya kamata a ce na matsar da su, in sa su a gurbin da suke. Haba.
Ka tabbatar ba laifin da na yi maka?
Na tabbatar mana.
To shi kenan.
Ba laifin da kika yi mun. To ki min murmushi mana. Haba, dan an samu dan wannan akasin kuma yake ɓata rai?
Ina kuma za ka?
Ah, zan je in duba ko kin kashe fitilar ɗaki ne, in kashe ta a can gurin in duba in gani.
Ai na kashe fitilar ɗakina kafin na fito.
To bari dai in tabbatar. Bari in sa miki kunu. Gyara wannan. Ɗan ɗaga kaɗan. Yawwa, ga bakin nan. Bakin bargon ne. Yawwa. Yawwa. Kamar na manta kiɗin motar a ciki. Na zuwa.
Assalamu alaikum.
Ke da kika ce za ki zo da azahar, me ya kaki kuma yanzu?
Dama mama na ce ta ce zan raka ta unguwa kuma ta ce ta fasa.
To, Wannan fa tare kuke?
A'a. Na ganta a tsaye ne.
Ya.
Na zo wurin matar gida. To bari in shiga in kira ta.
Idan ta zo me za ki ce mata?
Kwantar da hankali.
Wace ce baƙuwa?
Ni ce.
Sannu da zuwa.
Yawa sani.
Daga ina?
Mai sayar da gwal.
Allah ya ba da sa'a. Allah ya ba da sa'a.
Baban gida za ku ce haka? A sai ko zobe ne mana.
Akan me za abun nan? Ni ko ban dan yau ya sani ma ko fake ta kawo mana. Ke ba gani kike ba. Ni ko ba sanin gwal ɗin nan ne ba. Hakurin aje a zuba kuɗi a je asara. Ta je Allah ya ba da sa'a kawai.
Shi kenan Jamilu, Allah ya ba da sa'a.
Eh?
Ko ba Jamilu sunanki ba? Maimuna ce ko Amina ko Binta?
A'a, Habiba suna na Hajiya.
To Habiba, Allah ya ba da sa'a.
Jeki, jeki, jeki.
Baban gida.
Na'am.
Ya baka fita ba ne?
Yanzu dai zan fita.
A dawo lafiya.
Allah ya sa. Wallahi kin masifa burge ni wallahi. Mataka wallahi kin burge ni. Irin wannan plan haka?
Yi to, ai kamawa take yi dama. Kamawa take yi ai.
Ni fa tafiyar nan take fa dan kin matsa ne. Amma wallahi ni ba san ta nake ba. Kwana uku nan sun mun yawa wallahi.
Amma gaskiya baka da adalci bayan ka san cewa na yi fake da wani biki.
Ai kwana uku ne yanda kika san maraya haka zan zama wallahi.
Ba wani nan, ai gwanda.
Shigo hankali. Ya kika ga gidan? In gan shi tangame mai kalar ma ai kin ga irin kalar ki ce. Gidan nan da a'a gidan nan da ke ida ce.
Baban gida.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yau.
Ya gajiyan ofis?
A gaji akwai ta.
Na san dai ka ɗebo yunwa.
Ƙwarai kuwa.
Ga shi Samira bata zo yau ba. Sai dai mu je restaurant mu ci abinci.
A ba wani restaurant da na kan me za mu tafi restaurant? Ai yau zaman ki za ki yi in zauna in shiga kitchen in rangaɗa miki girki mai kyau ki ci.
Baban gida, haka je ka dafa mana abin da ba za mu iya ci ba.
Ni wa ni ɗin? Makarantar kwana fa ne. Ai idan ne maki girki sai ki jera mata sama da dubu ba ki samu wacce za ta yi girkin da yake da ɗanɗano irin nawa.
Ban da kori fa.
A ba wani magana kuri, ai magana gaskiya ce ki bari dai kawai in miki ki gani. Saura kuma kin nayo ki hasada, ni ba na son a yi min kushi, ko ba haka ba?
Babu hasada a ciki, in dai ka yi daidai zan yaba.
Yawwa, abin da nake so yanzu abin da ya kamata ki zauna ki kunna talabijin ki nemo Arewa ki saurari shirin ki na zamantakewa, na san yanzu za a fara, ni kuma in garzaya kicin in haɗa kwanuka in kuma yi miki mai daɗi.
To shikenan, ina jiran ka.
Yawwa, samu guri.
Yawwa. Yawwa Saudat, kin ga nan ɗin? Saudat, kin ga kicin ɗin nan. Komai da komai akwai. Kawai abin da ya kamata ki yi, ki samu yar taliya, yar spaghetti mai ɗan sauri-sauri, sai ki mana ita amma mai ɗan ruwa-ruwa. Kin ji?
Baka da matsala.
Yawwa. Na zama kamar ke fa kenan. Kin san fa ke Saudat baki da matsala fa ko kaɗan. A ki sauri saboda in ana so a sauri a gama mu ci musu saboda a shiga sha'ani. Ko ba haka ba saboda lokaci. Yawwa.
Wannan shine biji. Bari na sauri to shikenan, je ka kakka cika ni da surutu ne ha.
Wannan To shi kenan, shi kenan. To ki taso ki ci jollof na spaghetti wanda baki taba cin irin ta ba. Taso.
To gani nan. In dai ta yi zan faɗa.
Ki faɗa mana. Ai abin da nake so kenan.
In fa ta yi zan faɗi.
In kuma ba ta yi ba ma ki faɗi. Yawwa, zauna. Ya kika ji? Tsakaninki da Allah ɗan shi bai buge ki ba.
Alamu za ta yi daɗi. Domin ƙanshinta ya cika min hanci.
Ai har ciki ma zai cika miki ba hanci ba. Bari ni ma in ji ba kaina. Ki tuna dai fa banda hasada fa.
Ka ci gari kam. Gaskiya ta yi bala'in daɗi.
Dan Allah, dan Allah.
Gaskiya ta yi bala'in daɗi.
Allah.
Sunan wata.
Wata wa?
Saudat. Ya dai, na ji ɓuruntu.
Ah, wannan na ci gari ne yasa ma lemon ya faɗi. A'a.
Idan kana so na yadda kai ne ka dafa wannan abincin, ina so ka faɗa min dame-dame ka haɗa ka samu wannan haɗaɗɗiyar taliya.
Wannan ai shi yafi komai sauƙi. Ai da na ɗebo ruwa na kwarara. Eh.
Ina jin ka.
To ba daman kin san tukunyar wannan duk ta wanke komai da komai. Ɗauki tukunyar nan na zuba mai. Na zuba mai yana tafiya yana tafiya. Na kawo, kina jin daman na kunna blender. Na markaɗa shi na zuba a ciki. Sai da ya soyu, ya soyu sosai. Sannan sai na kwara ruwa.
Amma wannan abu ya burge ni.
Na ɗauko kayan a wayannan abubuwan. Na zuba taliyar tukunna. Bayan na zuba taliyar, kin san dama na zuba wancan abubuwan, na ɗauko su magi su ragowar abubuwan na saka. Daman kifi na yana gefe. Yana ɗauko kifin daman na tsame shi, na gama wanke shi na abun nan ɗin shi abun nan. Sai ne sai na zuba a lokacin.
To ka zuba. Gaskiya ne ka yi ƙoƙari.
Kawai sai na koma gefe na abun nan. To kin ji yadda aka samar da wannan daɗaɗɗar shin taliya mai kyau.
An gaishe ka. Samu waje ka zauna.
To shi kenan. Alhamdulillah.
Gaskiya na ji daɗin wannan yinin naki matuƙa sosai. Wallahi. Zan so a ce kwana kika.
Lalle ma miki, amma fa ka miƙe ƙafafuwanka da yawa. Ina guje maka kar wata rana ta ɓaci.
Ta ɓaci?
Eh ko.
Wannan wace irin magana ce ke min haka? A ni fa bana son fa mugun fata fa.
A daga faɗan gaskiya.
Matsala ta ko matsalar ki. Ki sauri ki ƙoƙari ki gima mana.
Matsalan ka ce, tunda dai shi mutum a duniya a ce baya son gaskiya ai shi kenan.
Tara mu sauri da Allah kan sake motsa dan kin san na kasa na sake motsa kuma lamari ba sai ai bata ci ai.
A'a lalle ma.
Wallahi ba ruwana da wani sauri kike, wallahi zama zaki.
A wallahi tafiya kuɗi kuma zan yi.
To shikenan. Mu je.
Sai ka tsaya in yafa mayafina ko. Ba ka sa ni sauri.
A anti?
Kana ciki?
Wallahi yanzu ake tafi kenan.
Wallahi.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya? San da zuwa.
Lafiya ƙalau. Lafiya lau.
Ya su mama?
Lafiyan su ƙalau.
To masha Allah barka.
To ni na wuce.
To Allah ya kiyaye hanya. A rinƙa yin haƙuri.
Wannan kuma wace ce?
Ƙawar Maryam ce. Faɗa suka gama yanzu nan ma Maryam ta fita daga cikin ɗakin ta barta a ciki.
Faɗa?
Faɗa wallahi.
Bara za ta fito zan yi mata magana, ba ta yi daidai ba. Na same ta zan yi mata magana. Irin haka ba kyau, bai dace ba su rinƙa yin faɗa tsakanin su ƙawaye, ai ba a yin faɗa tsakanin ƙawaye.
A'a babu ruwanki. Ba ruwanki kan ma ki sa baki. Ai na riga na shiga maganar. Kaf na gama komai. Ya za a yi yarinya kawai dan kina ƙawarta kawai shikenan dan an ce ta yi aure shikenan ke baki da wani guri kin tattare kin zo kin zauna mata a gida. Kin ga da safe nan gidan, da rana nan gidan, da daddare nan gidan. Yarinyar nan idan yunwata ta ɗebo ta gama gararinta nan gidan ne, in kishirwa ta gama nan ne, in bacci ta kwaso nan ne. Akan me?
To
Ni na ji daɗin ma da aka yi, na ji wannan warwatsin da aka yi yayi daidai, wallahi ya daidai. Haba, ai ba haka ai.
A'a to ai shikenan in dai haka ne ai ta zaƙe da yawa.
Haba, yaushe waye zai iya ɗauka?
Bata kyauta ba.
Haba. A ruwanki kan baki mata magana kawai ki ƙyale ta.
To ai shikenan.
Yawwa ta hau bismillah mana zauna. Bismillah. Ya mama?
Lafiya ƙalau.
Halo. Suna na Ruki mai kwashewa. Kana ina ne? Ni gani a downtown. To shi kenan. Kai ashe mugu ne ban sani ba. Yanzu shi kenan dan ka samu, dan ta samu yanzu sai ka manta da ni gaba ɗaya? Yanzu banda Sani mai iyalai ya gaya mun da shi kenan sai dai a dinga yi ba ni?
Taba wani gaya miki? Wallahi na neme ki. Na neme ki wallahi. Ba gaya miki na neman ki ba?
To in ma ka je gidana, gidanmu nema na mutum nawa suke zuwa gidanmu nema na? Ta ya zan tantance in fahimci waye da waye ya je?
Tsaya, dan Allah dan Annabi kwanaki ba a gaya miki wani mutum ya zo har wajen sa uku yana neman ki a gidanku ba? Ba wanda ya gaya miki?
Ni ba a gaya mun ba.
Wallahi na ji.
Kai dai kana can kana ta kwashewa ka manta da ni.
To ai ke ma shi yasa ai nan ji neman ki na ke ma ki zo a kwashe da ke. Me matsalar ki?
A ni matsala ta kawai kai ma ka sani. Ta fararen nan bugun Abuja. Su za ka bani yanzu in je in kashe matsalar gabata. Dama ina cikin matsala kaga faɗuwa ta zo daidai da zama. Kawai kaɗan bani in je in kashe wutar gabana.
To shikenan, kar ki ji matsalar komai. Amma ke ma ki tabbatar da cewa gaskiya fa sai na kwashe.
A
A magana gaskiya ne.
Ka ji wani zance. To so nawa kake kwashewan babu ko kwandalarka? Dan renin hankali kai.
Ruki ruki.
A gaskiya wannan karamcin bai dace da kai ba. Allah kuwa, ai ya kamata a ce wani mutumin kirki ne ya samu wannan ba irin ka ba.
Idan mutumin kirki ne ya samu irin ku za su samu.
Kuma gaskiya ne fa da wannan dan wannan. Wannan kuma wace ce? Ba inda zan ina.
Baban gida. Baban gida.
Na'am.
Ya na ji ƙarar abu ya faɗi.
A'a. Na gyara kujerun ne na ɗan gyara musu zama.
Na ɗauka ko faɗuwa ka yi.
Ta yaya zan faɗi?
Na sani ko santsan ne ya faɗar da kai?
Na'am.
Baban gida ka fita ne?
A'a, ina nan.
Gaskiya baka da kirki.
Wace ce baban gida? Baban gida wace ce?
Ki haƙuri mana, ki haƙuri.
Baka da kirki, ai ka ce za ka aure ni.
Ki haƙuri.
Ba za a yi ba. Eh, dan me ka yaudare ni? Ai ka ce za ka aure ni.
Yaudara ce ne miki ma?
Ka gudu ka bar ni, ka san kuma na rabu da kowa a dalilinka.
Baban gida wace ce?
Wata ce nan wata dan zan aura kuma Allah bai zan aure ta ba. Shine ta shigo gida ba sallama ba abin da ta zo take nema ta yi min rashin mutunci. Eh?
Ki haƙuri baiwa Allah. Haka Allah ya ƙaddara.
Ka ga da ke nake magana? Gurguwa. In kin saye shi da kuɗi, ne ba ki saki saye ni da kuɗi ba.
Au, duk abin da zan bazan lamunci ki ciwo mata ta mutunci ba, wallahi ranki zai mugun ɓaci. Wallahi ranki zai ɓaci. Yi? Ya kai gaga? Ai da mun da ina jin labarin ki ba ki da mutunci. Mutane nawa kika yi rashin mutunci? Shi yasa na guje ki nace ni dan mutunci ne, ba zan yarda da ke ba. Saboda kin ga na samu mutum mace mutuniyar kirki kyakkyawa ƴar gidan arziki daga babban gida.
Gurguwar?
I gurguwar makauniyar. Ai na san dalili. Ki fita nace ko?
Na fita.
Mara mutunci. Ba ta da mutunci, bari in je in gani ko za ta ɗau wani abu ta fasa min gilas ɗin mota. Haba! Haba!
Kai haƙuri baban gida. Da ka bi ta a hankali tunda ka san kai kai mata laifi. Ka san mace ce. Da baka gaya mata wa'annan maganganun ba.
Ba zan juri duk wanda za ta zo gidan nan ta ce za ta ci miki mutunci ba. Wallahi ba zan labunta ba. Kin san da nake son ki ko nake na ɗauke ki a zuciyata na girmama ki? Idanuwa na ba sa kallon kowa in ba ke ba, har akwai wata macen da za ta zo ce za ta ci miki mutunci.
Kai haƙuri ka kwantar da hankalinka.
Bari in duba. Haba, ya haƙuri.
Kaga ni fa wannan ba matsala ta bace ba. Me? Kaga in mata 40 zaka kawo a cikin gidan nan ni bai dame ni ba, ni ka san matsala ta kuɗi kawai zaka bani in ƙara gaba.
Kuɗi?
A? Kuɗi mana. Ko ba za ka bayar ba?
Ga 20.
Me wannan?
20 ce.
Me wannan bai da wani kyan gani? Da Allah ka mayar. Wallahi ba zan karɓi 20,000 ba, 100,000 za ka bani in je in yi maganin matsala ta. In kuma ba za ka bayar ba, wallahi azum zan shiga in tona asiri kowa ya rasa.
Au, au, abin na ki rashin mutunci kenan zaki mun?
Uwar rashin mutunci zan ma. Oh, ba za ka bayar ba? Shikenan.
Da kin me haka? Me haka?
Hey.
Gobe ma rana ce ai.
Ranan ma gobe tawa ce.
Kuma dole in ina da matsala gobe in zo a biya min ita.
Shikenan? Shikenan?
Wannan aika bani na kashe matsala ta ce. Don haka yanzu wannan 20,000 ɗin zaka bani, wannan 100,000 zan je in kashe matsala ta, wannan kuma zan sa a waya a jaka saboda sayan katin waya da 'yan sauran abubuwa.
Wace shirin ɗin wai?
Wallahi sai ka bani ita.
Wallahi ba zan baki ba.
Oh, ba za ka bayar ba?
Wallahi baki sabo wallahi. Ba zan baki ba wallahi.
Shikenan.
Zo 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 zo, me haka? Me haka?
Ka ce ba za ka bayar ba, sai in shiga ciki in tona asiri ba? Kowa ya ji, duk duniya kowa ya ji. Ka ji mun fa.
Mara mutunci yar tasha. Na bi ta har bakin titi sai da na tabbatar ta tafi. Mara mutunci.
Allah sarki, ka yi haƙuri. Ka san mace ce, kuma kai ka fara mata laifi. Da ka sani baka bi ta da wa'annan maganganun ba.
To shi ne za ta zo ta ci miki mutunci? Ni fa akan ki wallahi tallahi sai dai mu ɗebi an kallo da mutum. Ba abin da zai hana wallahi mu karan bata da mutum. Akan me za ta zo tana gaya miki magana? Akan me? Ba kuma a babban abin da ya bata min rai da ta dube ki ta ce miki wai na kasashiya. Wai na kasashiya, wai gurguwa. Akan me? Ni a da gurguntarki nake son ki haka na ganki ina son abata. Kuma bata ma tsaya a nan ba, eh bata tsaya a nan ba ta ce miki makauniya. Bata tsaya a nan ba. Ni makanta ki ta yi min daidai. Ta yi min daidai. Wallahi mu sha sha'anin mu haka. Haka me ni na san sirrin zama da ki. Ni na san yadda nake amfanuwa da zama da ki. Kuma ni na san yadda al'amarin nan suke tafiya. Akan me?
Ai ta bata san haka ba, baban gida.
Ba za ta sani ba kuma. Ba za ta sani ba, ba abin da za ta fahimta a kai. Ni wallahi wanda duk zai taɓa min ke to ya nemi mi gaba da gaba da shi. Ya nemi mi gaba da gaba da shi.
To,
Haba. Kai wallahi gobe ma wannan ƙara zan shigar da ita gaban 'yan sanda.
a'a, kar ka soma kai ta ƙara baban gida. Wannan ba girman ka ba ne.
Allah.
A'a, kar ka soma. Ai in ka kai ta ƙara ka biye mata kun zama ɗaya kenan. Ka ƙyale ta kawai ta je don kanta.
Shikenan. Shikenan ba komai. Kin sa baki, kin sa baki, amma ba dan wallahi kin yi magana ba. Wallahi da sai ranta ya ɓaci. Ya wuce.
Shikenan, na gode.
Ba komai. Akwai aiki da zan yi na kwamfuta na tana cikin ɗaki. Bari in je saboda akwai mitin gobe da za mu shiga. Ina buƙatar abun nan. Eh, ki ɗan bani kamar minti 30 zuwa 40 da wani abun saboda bana son a dame ni da Allah. Mai son da wannan.
Ba ka da matsala.
Yawwa.
Allah ya taimaka.
Amin amin. Amin. Ni ki so wani abu, addu'ar da kike min wallahi ita take riƙe da ni. Wallahi. Duk wani abu sai ta yaye, sai ta kange komai. Duk wani abu da zai ɗaga mun hankali da kin yi addu'a na yana ga babu shi.
Ta ai saboda zaman tsakani da Allah muke da kai, kuma kana min adalci.
Yawwa.
Ka ko dole ne ka ringa ganin haske a lamarinka.
To shikenan babu wani abu. Babu wani abu. Na gode, bari shiga.
A fito lafiya.
Yawwa, zan fito. Haba Jamila, haba Jamila.
Haba haba me? Eh, kwana 3 na ce zan je. Amma kwana 2 ne saboda na damu da kai in juya in dawo. Na zo na samu ka ce kai ba damu da ni ka je ka ɗauko wata ka kawo ta kuma kana ce mini haba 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 me?
Wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa ba abin da ifa.
Ba wani nan, ba wani nan, shiru, ba wani nan. Ba abin da ya faru, ba abin da ya faru a ina, kamar ban san ka ba. Sai dai daɗin baki kullum, sai daɗin baki, daɗin baki, daɗin baki. Ba wani nan.
Ya ki haƙuri.
Maryam, waye wannan ne?
Na'am.
Me ka zo yi malam a ciki? Me kake nema?
Yaya Kabir ne, yana da nake faɗa maka.
Ya, yayi barka da zuwa. Ashe ana tafe.
Dama wannan shine mijin da kika aura?
Yaya Kabir shi ne, ko ka san shi?
Ashe ana tafe.
Na san shi. Wannan kuma wace ce?
Ah, wannan mai aiki ce, akwai ɗan kayayyaki da za a ɗan gyaggyara, ɗan mamatsar da datti, to shine na ce ta shiga ta kikkin, to kammala ta ma kenan yanzu shine za ta abu. Ba ku zai miki abun da ki ƙara sauƙi.
Au, au, Samira ce yaya, mai mana aiki. Samira, ki gaida yayana. Samira, Samira.
Ka ce wannan 'yar aiki ce, kuma ga wata an kira ta a ciki ta fito.
Eh?
Wace ce wannan?
Baban gida, wace ce? Baban gida wace ce?
Sheɗaniya ce. Ke sheɗaniya ce wacce ta sani cikin sheɗanci ta lalata min rayuwa, za ta raba ni da masoyata.
Ni ce sheɗaniya?
Sheɗaniya.
Ni na kawo kaina gidan nan?
Bala'i. Rashin mutuncin ma ya bar ko ina ya dawo har cikin gidan nan ko? To yau za ku ga yadda ake rashin mutunci a gidan nan.
Daidai ke gani ke ga rashin mutunci.
Yaya wace ce?
Masoya la ilaha illallah.
Don ka daɗe bata bata. Ta kuma hajiya, hajiya ku.
Dakata. Kai dai mutumin banza ne, mutumin wofi. Wallahi da na san kai zaka auri Maryam, da ba zan taɓa bari a yi wannan auren ba. Maryam, wannan shine wanda nake gaya miki, wanda yayi wa Asiya kanwar Usman ciki. To wannan abin da kai barka ji. Ba ni kaiwa ba kuma Maryam kaiwa ba, kanka kaiwa. Saboda tsiyar da ka baro a baya, cikinta za ka koma yanzu. Dan aurenka ya ƙare tsakaninka da Maryam.
Haba, haba yaya. Yanzu ya za a ce za ka datsa soyayya ka raba da mai. Haba.
Na rantse da Allah idan muka dawo baka bar gidan nan ba, duk abin da ya faɗa kai ka siya wa kanka. Fito da ita mu je asibiti, bari shigo da mota. In ka taba ta ina, in ka taba idan ba sai na balla a gidan nan ba Allah ya tsina. Kuma kafin mu dawo daga asibiti wallahi wallahi ka bar gidan nan. Na gaya maka.
Ai tagumi yanzu ka fara. Baka fara komai ba ma tukunna. Tunda dai kai maciyi amana ne kai.
Amanar wa na ci kuma? Amanar wa na ci? Yarinyar nan iyakacin yadda zan zage jiki in nuna mata soyayya na nuna mata. Kullum ni ne hidimarta da safe, hidimarta da rana, hidimarta da dare, me ake so kuma ne mata? Ko aikin ofis din ma da aka kai ni ba mai da hankali sosai ba. Ba abin da na tara fa ni, ko account ma ni ban buɗe ma a banki na, gaba ɗaya kuɗaɗe na suna gidan nan. Suna motar nan, motar nan na barta, kayayyaki na na bar su, duk wani abu da na mallaka na bar shi a gidan nan. Rigar nan ma da kika gani ta jikina ita kaɗai na tsira da ita, ita ma ragowar na ɗinki ne tela ita ne da safan nan ibani. Ya za a ce na ni ba a duba butulcin da aka yi min ba.
Wallahi gara haka. Wallahi gara haka.
Gara haka?
Eh, gara haka.
A ci mu mutunci, a min butulci, ina zaman zama na ha kurin. Na tsallake kowa, duk 'yan matan da suke bi na, na ƙi kowa, na je na aure ta duk ba a gani ba. Aka ɗauke ni kuma su suna gani saboda zalunci irin nasu, suka ɗauke ni suka tsumbula ni a cikin daula rana guda, kuma su ɗauke ni su karkaɗe su ce sun yadda ni haka ake yi, amma adalci kenan.
Uban waye maka mutuncin?
A su suka min mana.
Da suka yi maka me? Da ka ci amanar azzalimi, macuci?
Au, au,
Macuci azzalimi?
au, goyon bayan suke. Haba mama, haba mama.
Eh, an goyi bayan.
Ke yanzu da ya kamata a ce kin je kin ji halin tausayin da nake cikin abin nan, ki je a daidaita maganar nan, amma yanzu goyon bayan su kike yi.
A yanzu? Me ka ban?
To abinci ne da zan miki bismillah.
Allah dai shi to shikenan. Gara haka.
Haba mama, haba mama.
Ka jin gaya maka.
Wallahi ba dan mahaifiyata ba ta yance bakin ciki ke mun.
Kar Allah ta.
Wallahi bakin ciki ke mun.